Jama'a haka. Wannan lokacin ya riga ya wuce, in ma an taɓa yin shi. In an taɓa yin shi ya wuce. Da wannan shimfiɗar nake so in tuna muku cewa tuntuni suka daina yin magana akan Ummazina da COVID-19, saboda sun fahimci cewa wannan haja ba za su saidu ba. Haja Ummazina da COVID kwata-kwata ba ta yi kasuwa ba, saboda haka sun janye abinsu. An lura sosai. Haka suka cika mana duniya da kururuwa cewa Ummazina ta kamu da me? Da COVID-19. Kwanaki kaɗan kafin zuwan su kotu waccan, saka dame mu da batun COVID ɗin Ummazina. Muka zo nan muka yi sharhi bayan zuwan su kotu. Muka zo nan muka yi sharhi, muka nuna cewa ita ce haɗari ga kurkuku, ba kurkuku ne haɗari gare ta ba. Sannan wane mataki take na COVID ɗin da gaske ta kamu? A can bayan da kuke kuna ji na? Kuna ji na sosai. A wane mataki take inda gaske ta kamu din? Sannan waye ce musu kamuwa da COVID hukuncin mutuwa ne? Sannan me yasa ma suke jin tsoron mutuwa? In Allah ta'ala ya aiko Ummazina ne ta aikata, ta yi mashi, ta yi wani aiki nashi a cikin duniyan nan, sai ya zama cewa COVID ta kashe ta, to ba yana nufin ta gama aikin kenan ba? Ko kuma Allah ya fasa? Allah ba zai iya fasawa ba? Aikin da ya bata din zai iya kwacewa ko ba zai iya ba? To ya ƙwace. Saboda aikin hannunta. Aikin hannun mutum bai iya sa ayyukan shi su zagwanye? Zai yi nazariya ɗin ihbat, an tahbata a'malukum. Haka na faruwa ko bai faruwa? Ko kuma dama tun asali Allah bai aiko ta da wani aikin ba, su ne suka gaya mana cewa Allah ya turo ta. Mun gani? Ihtimal guda uku. To wai kawai daga baya sai suka gaya mana cewa yanzu kuma ba su so ma a fitar da ita daga kurkukun. Kurkukun wai ya fi mata. Wannan ba rashin kunya ba ne? Daga baya bayan sun kai gauro, sun kai mari, sun cika duniya da kururuwa, sai suka zo suka ce wai duk inda za a kai ta bai yi ba kaman kurkuku. Saboda haka a batta a kurkuku. Kun ji ni sosai? Aha. Ka gyara zama ne wala? In baka san IMN ba za ka sha wahala sosai. Shikenan sai aka batta a kurkuku. Daga baya kuma sai rahoto ya fita daga kurkukun cewa an yi mata test ya zo negative. Haka ne ko ba ka ba ne? Cewa su ba su da tarihi, ba su da wani ilimi, ba su da masaniya akan cewa ummazinansu, ummarsu Zina ta kamu da COVID. To a taƙaice muku labari da tun daga lokacin har zuwa yau kun ƙara jin wata magana COVID na Ummazina? In kun ji dan Allah ku bari, kun ji? Kun ji? Haka suke. Haka suke. Shikenan ana cikin batun COVID ɗin Ummazina, sun ji kunya sun yi shiru, sai Professor Dahiru Yahaya ya rasu. Kun tuna? Shikenan sai wannan ya taimake su suka lulluɓe komai dangane da COVID ɗin Ummazina. Kun tuna sosai ko ku tuna ba? Sai aka manta da Ummazina da COVID. Dama suna kamar suna neman wani abin da dama zai sa a manta. Kawai suka ajiye Ummazina a gefe. Suka cafki Professor Dahiru Yahaya. Professor Dahiru Yahaya da ba su da alaka da shi, aƙalla rasuwar shi ta nuna musu haka.
A sani ba ana ta tangal-tangal akan cewa shi dan Shi'a ne ko ba dan Shi'a ba ne. Kun gane abin da nake nufi? Haka suke da karambani da rarume-rarume. Wanda suka ga dama su ce shi dan Shi'a ne. Wannan mawdu'in zan tattauna shi insha Allahu a gaba, lokacin da zan zo wurin Malam Abdul Jabbar. A riƙe sosai a gani. Haka suke yi, wannan su ce sun maida shi dan Shi'a, wancan su ce kaza kaza, kowa suka ga dama sai su ce mashi dan Shi'a. Shi'a da ba su santa ba. Suka je suka yayyaba wurin, suka dinga ba mutane kunya wurin jana'iza da makoki. Alhalin su cewa su ‘yan uwan shi din ba abin da ya hala su da su. Ana nan ana cikin Professor Ɗahiru Yahaya ya rasu, in tana muku kila ko manta, sai batun dakatar da Malam Abdul Jabbar ya bullo. Shikenan sai ya rufe masu wannan dakatarwa, sai ta rufe masu Professor Ɗahiru Yahaya, ta ƙara rufe masu, ta binne ma mace kenan Umazina ta COVID. Kun bi ni akan tartibi? Ba ku bi ni ba kila. Kun bi ni? Suka ajiye Umazina, suka ajiye Professor, sun samu babban abin ɗauka yanzu. Shi wannan batun Sheikh Abdul Jabbar din shine ya dinga bin su har zuwa wannan kotun. Har sun manta ma da cewa za a je kotu ranar 8 ga watan Maris.